وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Madalla, jazakumullahu khairan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. A wannan dare na Alhamis, daren 12 ga watan Rajab, hijira 1447, wanda ya dace da daren 1 ga watan Januwari, kanun na biyu, miladiya 2026. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan masallaci domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda muke karanta Muktasar na Ibn Kathir, wanda babban malami Ahmad Shakir ya yi ikhtisarinsa. To, kamar yadda kuka ji, karatunmu zai tashi daga wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya. Na'am.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Na'am.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Na'am. To, kamar da aka sani dai, muna cikin siyaƙin labarin Annabi Musa alaihi salam bayan ƙetararwarsa, wato bayan sun bar Masar.
Sun shigo Sina, kuma daga nan Sina Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce su zuwa abin nan Baitul Maqdis, zuwa Baitul Maqdis. Kamar yadda muka yi bayani cewa Baitul Maqdis ɗin nan akwai wasu mutane da ake kiransu Amalik. Mutane ne masu ƙarfi sosai, masu manyan halitta kuma masu ƙarfi, mayaka sosai sosai. Su ma zuwa suka yi suka mamaye birnin Kudus ɗin, domin asali Annabi Yakub da Annabi Ibrahim kakansa, mahaifinsa Annabi Isaka da abin nan kusa a nan daidai Kudus ɗin suke. To saboda haka dai neman abinci da sauransu ya sa Annabi Yakub shi ya ƙaura ya koma Masar, tunda ba wai nisa ba ne, kusan akan kan iyaka ne. Shi Sina, kamar da muka ce, ziri ne wanda yake kama da tsibiri amma ba tsibiri ba. Kusan ta ɓangarorinsa mafiya yawa duka teku ne. Gufannin tekun Maliya, inda tekun Maliya ya yi ƙarshe, gufan Aqaba da kuma gufan abin nan Suez. To daga nan ya fara. Saboda haka wannan zirin ya tafi har abin da ake kira abin nan tekun Mediterranean ko Albaharul Abyad, wato ya nausa arewa. Zirin mu ce ya fara daga kudu, daga gufannin nan biyu na ƙarshen tekun Maliya, har kuma ya nausa ya yi iyaka ta arewa da tekun Mediterranean, wanda a can ya fi faɗi. Kuma wannan yanki yanki ne na Asiya, amma kuma yana cikin ƙasar Masar. Shi yasa ƙasar Masar ita ɓangarenta mafi yawa Afirka ne, sannan kuma ɓangarenta ta arewa maso gabas Asiya ne. Asiyan ba wani ba ne face wannan ƙasar Sina ɗin, zirin Sina. An gane? Bayan Annabi Musa alaihi salam Allah ya ƙetarar da shi, ya halakar da Fir'auna, sun shigo Sina ne a wannan lokaci. Suna wannan wuri na Sina. A wancan lokaci ba a haɗa shi a matsayin ƙasar Masar kai tsaye. To kuma ko da ma an haɗa shi ba wata matsala ba ce, illa dai yanzu an riga an halakar da Fir'auna ai gaba ɗaya. Babu Fir'auna, babu mulkinsa. To amma yanzu sun shigo Sina, a cikin Sina nan aka ba Annabi Musa at-Taura. Kuma a nan ne aka sake umurta, duka dai maganan ɗan maraƙi da wane ne, duka dai duk a Sina ne, duk a tsibirin Sina duk abin ya faru. To daga nan kuma Allah maɗaukin sarki ce to yanzu su koma ƙasar da dama aka wajabta musu, ƙasan kakanninsu, ƙasar Annabi Ibrahim da sauransu, wanda yanzu Amalikawa suka mamaye, su je su yaƙe su, su zanna can. To nan ne abin da ya faru ya faru, suka ce kai, mutanen da ke nan masu ƙarfi ne sosai. Ƙarshe ma dai suka yi Annabi Musa cewa su inda suke ɗin nan ba za su zakuɗa ba, saboda haka ya je shi da ubangijinsa su yaƙin, idan sun fidda Amalikawa za su shiga. Amma matuƙar ba su fi Amalikawa ba a fidda su ba, to babu ta yadda za a yi su tinkare su da wannan yaƙi. Har nan Annabi Musa, kamar da ya zo cikin Suratu Ali Ma'ida, ya ce to ya manzo, ya Allah Maɗaukakin Sarki Ubangiji na, ni a wannan matsala gaskiya ban mallaki komai ba yanzu, ba wani ba Isra'ila da nake mallaka in banda ni kaina da kuma yayana Haruna. Muka in kace mu je mu biyu ma za mu je, amma ba ni da garantin yanzu akwai wani wanda zai bi mu mu je mu yi wannan yaƙi. Sai annabi Allah ya ce a to Annabi Musa ya kwantar da hankalinsa. A yanzu hukuncin da aka wajabta shine an haramta musu shiga wannan birnin Kudus din. An fahimta? Saboda haka yanzu babu su, babu maganar me? Babu maganar Shiga birnin Kudus. Allah ya riga haramta musu wannan. Kuma Allah ya yanke hukuncin za su shekara 40 a cikin Sina.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
To, Allah ya ce ya riga yanke hukunci, yanzu za su yi shekara 40 suna kai kawo cikin Sina. Ba za su iya komawa Masar inda suka fito ba, ko da dai an halakar da Fir'auna da abin nan. Ko da kuma Sina ɗin ma ɓangare ne na Masar, amma kamar yadda muka ga muku, shi wani ziri ne mai zaman kansa haka, ga irin yadda sifarsa take. Amma dai ƙasar Masar ce, ko a yanzu haka tana ƙarƙashin Masar. Ko ba za su iya shiga, ba su tafi birnin Kudus ɗin ba. Haka dai za su yi ta kai kawo a rikice, ba su inda suke tafiya ba. Kuma Sinan nan wuri ne na Sahara, sai duwatsu. To kun ga nan ne duka Allah maɗaukin sarki ya musu abin da ya musu, ya tsare su daga zafin rana, ya saukar musu da manno da salwa kamar yadda bayani ya gabata. Sannan kuma har yanzu tunda duk suna cikin halin ɗemuwa, suna buƙatar ruwa su sha. To Allah ya ce kawai idrib bi asakal hajar, sai na mai wani dutse ka, kamar yadda za mu zo cikin kissar har yanzu nan gaba, ka bugi dutsen, wato za a samu idanuwar ruwa 12 sun bulla gwargwadon ƙabilar Banu Isra'il. Tunda Annabi Yaƙub shine Isra'il ɗin. Saboda haka ‘ya'yansa su ne ake kira ‘ya'yan Isra'ila. 12 ne maza. Akwai Dina, mace ce, tunda ita ba safai kissar da yake zuwa ba, amma ‘ya'yansa 13 ne, 12 maza, sha abin nan ɗaya kuma mace. Yawwa. Babban ɗan shine abin nan Ra'ubin ko Rubin, wanda mutanen Ingilishi suke kiransa Robin. Sai akwai Shamun, wanda Ingilishi suke kiransa Simon ko Simon. Akwai Lawi ko Lavi, kamar yadda Isra'ilawa suke cewa, ko Ingilishi su ma da Lavi ɗin suke cewa. Akwai Yahuza, Laraba haka suke kiransa Yahuza, ko Isra'ilawa suna kiransa Yahuda, sannan mutanen Ingilishi suna kiransa Juda. Babu harfin jim dama a Hebrew, wannan dai su Turawa ne da suke kira haka. Kamar yadda Annabi Yusuf, kaga su Ibraniyawa suna kiransa Yusuf ko Yusuf, Larabawa Yusuf, ba mushkila. Mutanen Ingilishi da wasu danginsu Turawa suna kiransa Joseph. Ba dukkan Turawan suke kiran wannan sunan ba, amma dai mu tunda Turancin Ingilishi muke gani yawanci, da kuma makusantansu, makwabtansu Faransawa, wannan dai haka Joseph suke cewa. Saboda haka akwai Robin da shine babba, akwai abin nan Shamun, ga Lawi wanda muka ce Lavi shine Isra'ila suke cewa, amma Laraba tun da ba su da harafin V, ba yadda za su yi, sai su musanta samo wani abu da ke kusa da V, shine W. Kamar yadda Annabi Dawud, David shine sunansa da Ibraniyanci, kamar yadda kuma Turawa ma suke kiransa David. Laraba ba su da V, saboda haka dole su ce ko wi Dawud ko Dawid ko wani abu ne wanda zai ba da wani abu na kusa da irin harshensu, amma ba wai haka asalin sunansa Dawud ba, a Davud ko David, haka yake asalin sunansa da harshensu na Hebrew. Sai Dan, akwai abin nan Lavi ko muka ce, kuma akwai Yahuda. Yahuda kamar yadda Ibraniyawa suke cewa, ko Yahuza kamar yadda Larabawa suke cewa, ko Juda kamar yadda Ingilishi suke cewa. Akwai Yassakar, wannan Larabawa da Ibraniyawa duk haka suke kiransa Yassakar. In ka je littafin Ingilishi suna kiransa Issakar.
Isakar ko Isakar, suna double ɗin S ɗin, amma Isakar suke cewa, amma Yassakar ne, kamar yadda Larabawan suke kira da kuma Isra'ilawa. Akwai Jat, Larabawa suna kiransa Jat, ba haka Ibraniyawa suke kiransa ba, domin Ibraniyawa ba su da jim a harshensu, sai ga sunansa, asalin sunansa Gad, Gad, ko Ingilishi ma abin da suke kiransa kenan Gad. Akwai Ashir, na ga ba wani bambanci da duka littafai da za a gani, Larabawan da Isra'ilawa da Tura da Ingilishi su ma haka suke kiransa. Akwai Zabulun, duka ba bambanci, Zabulun. Sai Yusuf kamar da muka yi bayani. Sai Binyamin, wanda shi suke uwa ɗaya uba ɗaya da Yusuf, Annabi Yusuf. Laraba suna kiransa Binyamin, Ibraniyawa suna kiransa Binyamin, Ingilishi suna kiransa Benjamin. Wannan su suke, Turawa ne suke kiran wannan, ba wai haka sunan yake ba asali, asalinsa Binyamin, Binyamin. Hausa ma suna cewa Biliya, shi ma wannan ba asali ba ne.
Biliya, wallahi, billan ma.
Biliya. Yawwa. Akwai Dan, ba bambanci, yadda Laraba suke kiransa Dan haka sunan nasa yake, ko a Hebrew Dan, ko su ma Ingilishi Dan suke cewa. Naftali, Naftali, duka ba wani bambanci. Na ambaci Jad ɗazu ko? To, na kuma ambaci Ashir. Gundu ba za ku ga su 12. To, suna nan ƙabila-ƙabila, yawanci suna nan sun je har sun yi wa kansu category haka. Akwai ƙabila wanda yawancin malamai nan suke ciki, sarakuna wasu suna kaman Yahuda ko Yahuza, yawancin sarakuna daga ƙabilar suke fita. An fahimci abin? Kamar Levi yawanci talakawa ne haka, masu ƙananan sana'o'i da sauransu. To shi yasa in ba a musu ruwayen nan abin nan kowa da wurin shansa ba, za a yi ta rikici, za a ga wa'innan class class, kamar wa'innan suna ga sun ɗan fi wa'innan daraja. Kun san mutane haka suke. Ga sunan dai uwa ɗaya uba ɗaya, duka Isra'ilawa ne, amma an naɗa abin nan akwai wanda danginsa ba masu mulki ba ne. Shi yasa ma a kissa Suratul Baqara, lokacin da abin nan aka walakanta Isra'ilawan, Farisawa suka zo suka can mutane su Buktu Nasar, aka kakkame su fursunonin yaƙi, suka rasa da za su yi. Ƙarshe suka samu annabinsu cewa naɗa musu komanda, sarki, domin su je su yi yaƙi su kwato haƙƙinsu. To kuma sai annabinsu ya ce to Talut shine Allah ya ce ya naɗa muku. Suka ce, ah, to Talut ai ɗan talakawa ne shi abin da
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
To, kaji dai abin da suka ce. Shi annabinsu ya ce, "Inna Allah qad ba'asa lakum Taluta malika." Allah ya aiko muku Talut ɗin nan ne da kuka sani. Shine sarkin ku yanzu, shine commander. Ni a matsayina na annabi zan muku wa'azi, in gaggawa muku abu, amma dai wannan shine yanzu mai jagoranta, mai commanding, kuma wanda yake a matsayin mai mulki. Sai suka ce, "Ah, to Ɗalutu anna yakunu lahul mulku alaina." Ɗalut fa kace daga kabilar Levi. Shi kuma ya za a ce kuma shi zai zama sarkin Isra'ilawa kuma? Ai ba zuriyan sarauta ba ne. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Mu ai ka san ba ka san duk yadda zuriyar take ba, ga akwai malamai, akwai wanne ne, ko wanne ne, class class. Saboda haka ai mu ne. Wa nahnu ahaqqu bil mulki wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Kuma ai ka ga shi na ai ma kuma an taɓa sarauta ba dukiya, talaka kawai haka shi ke zaman to sarki, ba wani abu.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
To.
والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
To, kuma dai dama wannan abin da ma kuka gani cikin abin nan naku, ai ba Allah ne ya gaya muku ba.
Ba ran da Allah ya ce yanzu na naɗa zuriyar Yahuda su ne za su zamanto sarakuna, illa dai iyaka haka abin da ya ta kasancewa shi kenan. Ai ba shari'a ba ne dama. To saboda haka Allah dai ya naɗa Ɗaluta a kanku, kuma ba kuna cewa talaka ne ba, kuma ba a mulki da talauci, talaka haka ba wanda ya san shi ba, wani ilmi da shi ba.
Allah.
To Allah zai azurta shi dare ɗaya.
Allah.
Shine Allah ya ce wa za da basdatan fil ilmi wal jism. Nan da nan Allah ya abin nan ya gina shi, ya zamanto yana da komi, ya zamanto mai ilmi ne, da ya yi magana, magana ne na ilmi. Duk dai Allah ya cika duk sharuɗan da suke bukatan. To ba yadda za a yi kuma da yanzu kan ba ya zama ka san ka haɗa mai ƙarfi da mara ƙarfi, ai ba sai ka yi bukin naɗa mai ƙarfin sarauta ba. Dama shi ne sarki a wuri tun da shi ya fi ƙarfi. To almuhim dai a cikin abin nan Sina, wanda bil munasaba ko Annabi Musa da ya tashi gudu ɗin nan, ai Sina shi ma ya tafi. Madina ɗin nan cikin Sina take, inda ya je aure da sauransu. Saboda haka Sina yana da alaƙa sosai da gwagwarmayar Annabi Musa alaihi salam da jama'arsa. A cikin shekaru 40 nan kafin su cika, Annabi Harun ya rasu, shi ya fara mutuwa. Ana nan, ana nan, Annabi Musa shi ma ya rasu. To wanda ya gaje shi shine Annabi Yusha'u ko Annabi Yusha. Laraba suna kiransa abin nan Yusha, suna kiransa Yashu. Isra'ilawa suna kiransa Yahushua, Yahushua, Yahushua. Na da Ingilishi suna kiransa Joshua. Yawa, amma dai kenan asalin sunan shine Yihushua, Yihushua, asawa ko nan shadda. Da saboda haka Annabi Yusha ko Annabi Yashur shine wanda ya gaji Annabi Musa alaihi salam a jagorantar Isra'ilawa. Shekara 40 na cika, to kuma Allah ya umarce shi da ya shiga da su yanzu. An fidda su daga ɗemuwa, suna iya fahimtar hanya yanzu, su kama hanya su abin nan su yi arewa zuwa Baitul Maqdis. Zuwa ina? Baitul Maqdis. Yawwa. Ana kiransa Baitul Maqdis, ana kiransa Al-Maqdis kawai, ana kiransa Al-Qudus Sharif. Duka duka yanzu za ka samu Laraba duk suna kiransa da wannan ko? Ta me ake kiransa da suna da Ingilishi? Yawwa, Jerusalem. Yawwa. Me Isra'ila kuma suke kiransa? Yerushalayim. Yerushalayim, wani lokaci Urushalim ko Urshalim, amma dai asali Yerushalayim, mana dai garin aminci. An fahimta? Amma Jerusalem, kamar da muka ce, wannan daga Jerusalem, salam din shalam, domin wannan suna daga cikin 'yan harufa da suke raba harshen Hebrew da Larabci. Yawanci inda Laraba suke kiran shin, su kuma Hebrew za su kira shi. Inda Laraba suke cewa shi a Hebrew, in ka dawo Hebrew zai koma si. Saboda haka shalom, kaga salam da Larabci shalom. Da za ka buɗe rediyon Isra'ila yanzu, su duk wanda zai magana ko ma da wani harshe zai labarai ko ni abu, to sai ya yi Isra'ilanci, ya yi gaisuwa na Isra'ilanci, shalom, sai a ci gaba da abubuwa da za a yi. Shalom, shalom, ana salam, ko abin da muke cewa assalamu alaikum. Ko mu din ma inda za a takaita salam din duka ya zo cikin Alkur'ani, wadda qalu salam, qala salam. Yawwa. To yanzu kissar za ta fara. Yusha'u, Annabi Yusha'u alaihi salam, Allah ya umurce shi ya jagoranci Isra'ilawa. Yanzu shekaru 40 sun cika, sun gane hayyacinsu, yanzu na iya fahimtar ga gabas nan, gabas na asali, ga ƙasa kaza, ga inda take, tana nan ta asali, duk an sani komai da yanzu Ba cikin ɗemuwa suke ba. To an sake dawo musu da wannan umarni. To a wannan karon ma ba wai an kwashe abin lami lafiya 100% ba, amma dai an ɗan lallaba. Yawwa, to saboda haka bari mu saurari kissar. Allah madaukin sarki ya ce wa iz qulna dkhulu hadhihi alqaryata. Ku tuna ko Isra'ilawa da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan Madina da wanda suke kewayen Madina, ku tuna da abin da aka yi wa kakanninku, abin da ya faru da kakanninku. A lokacin da ƙulna muka ce udkhulu hadhihi alqaryata, ku shiga wannan alƙarya. A harshen Alƙur'ani alƙarya ba nufin ƙaramin gari. Ko da yake yawancin Larabci da ake amfani da shi haka wanda ba harshen Alƙur'ani ba ko harshen sunna, aka ce ƙarya za a ɗauka gari ne ƙarami. Aka ce Madina shine babban gari, ko a ce Misra ana nufin babban gari. Amma dai harshen Alƙur'ani in aka ce ƙarya ana nufin me? Ana nufin gari. Haka ayoyin Alƙur'ani suke nuna maka. Za ga cewa akwai alƙaryan da ita ce tafi girma wane ne a duniya. To saboda haka hazi alƙaryar ina ba nufin wannan ɗan ƙauye ba, za ka fassara shi da ƙauye haka ba a Hausance. Sai dai wannan gari ka fassara shi da gari kawai kai shiru ya fi. Yawwa. Ku tuna lokacin da muka ce udkhulu hadhihi alqaryata, ku shiga wannan alƙarya. Idan kuka shiga ku yaƙi waɗanda suke cikinsu, Amalikawa. Fakulu minha, ku ci abinci da ke cikin alƙaryar. Za ku samu irin abincin da da kuka saba da shi a Masar kuke ta kukan yanzu kun gaji. Ko ba wuri ne da za ku yi noma ba. Sannan kuma dama kun saba ko ku nomi abin nan, watakila shinkafa, watakila alkama, watakila su inabi da menene da sauransu. Yanzu an bar ku ba ku da wani abu sai manno da kuma ƴaƴan fakari ko wasu tsuntsaye masu kama da fakari. Har kun yi kuka cewa kai kukan kun gaji. To yanzu in kun je can Baitul Maqdis ko abin nan Baitul Qudus, za ku tarar da komi. Gari ne wanda za ku tarar da irin abincin da kuke ta marmari ku samu. Fakulu minha haisu shi'tum, ku ci abin da kuke so a ciki, ba wai a matsayin ganima ba, domin ba annabin da aka haramta haka halatta masa ganima sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana nufin dai ku je ku ci abincin garin da abin da za ku saya da kuɗaɗen ku, ko za ku yi dafa da kanku, ko za ku yi abubuwa da kanku. Wannan abin da ake nufi kenan. Yawwa. Fakulu min haisu shi'tum ragadan, ku ci kuna masu jin daɗin abin yadda kuke so, kuna jin daɗin sa. Sannan wadkhulul baba sujjadan, in kun zo shiga garin bayan kun yi nasara yanzu za ku shiga kofan birnin Ƙudus. Kaga za mu ce ƙauyen Ƙudus, birnin Ƙudus. To ku shiga garin sujjadan kuna masu sujjada a goshi. Ya ba da za ana sa sujjada a goshi kuma a shiga gari, hankali ba zai kama ba. Sujjadan ɗin nan ko dai ka fassara shi da wasu ma'anunnukansa bayan asalin sanya goshi a ƙasa, akwai kuma maganar duk wani abu na ladabi ko ruku'i ko kuma kuna masu ƙasƙantar da kai, ko kuma ka bar shi a ma'anarsa ta asali sujjadan kamar yadda aka sani, ko Annabi lokacin da ya buɗe Makka yana shiga Makka ya yi salloli, ya shiga Makka da hantsi ya yi salloli har wajen raka'a na filfilu raka'a 8. An fahimta? Kuma yana daga cikin sunna idan ka shiga cikin irin wannan hali na abin nan ka yi sujjada ɗin har yanzu. Ma'ana ku shiga garin Kudus, kuna gama shigansa to dukan ku ku yi sujjada saboda godewa Ubangijinku da ya ba ku nasara kuka kore Amalikawan da da suka kori kakanninku. An gane? Yawwa. Sannan in kuna shiga ɗin wa qulu hittatun, ku riƙa amfani da wannan kalma. Kaga inda ba za a fara samun matsala kenan. Wurin sujjadan an ce ba su yi ba, wurin su ce hidda nan ma ba su ce hidda ba. Hidda mana matsalar mu duk ya Ubangijin mu shine muna son ka gafarta mana kurakurai mu, mun yi kurakurai, kakanni mu ma sun yi kurakurai, ba su bi wannan umarni da suka zo shi gaba. Ku dai ku faɗi A gafarta mana, gafarta mana matsalar mu, Allah ya gafarta mana. Ku yi ta faɗin haka. In kuka yi haka, nakfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakurenku. Kuma wa sanazidul musinin, musinai ma za mu ƙara musu. Isani a shari'a ana nufin ka bauta wa Allah dalla dalla, kamar yadda ya zo cikin hadisin abin nan Sayyidina Umar, ko hadisin Jibril, an tambaye shi mal islam, ko annabi ya gaya masa mal iman, a gaya masa rukunin imanin nan guda biyar: an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tumina bil qadri khairihi wa sharrihi. Ya sake tambayar sa mal ihsan. Saboda haka wannan al ihsan istilahan a shari'a, an gane, saboda wannan nassin hadisi, mal ihsan, sai ya ce al ihsan an ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak. Saboda haka wa sanazidul muhsinin, masu ihsani a cikin ku, masu bautar Allah suna kamar gashi Allah na tsaye yana kallon, saboda haka komai za su yi shi dalla dalla har da ƙari, domin ga Allah kamar suna ganin sa, ko da dai ba sa ganin sa, to sun yadda shi yana ganin su. An gane? Yawa, to za mu ma musu ƙari. Ta amma ina ba a samu dukkan wanda suka, ba dukkan su ne suka yi wannan abin nan ba. An samu wanda suka yi abin da Annabi Yusha'u ya umurce su da yi, wasu kuma suka saba. A ce a Yusha'u kuma dai abubuwan naka wannan ka'idoji, mu dai ai mun zo mun yaƙi, kuma ba sai an sake kafa mana wasu dokoki ba. Hau da aka samu ƴan salatul fatihi kenan, maimakon hiddatun nan sai suka faɗi wani abu daban. An fahimta? Maimakon su ji daɗin nan shi kenan, kuma sai suka tsuguna har yanzu. Kun gane? To. Ko suka zanna suka yi ja da gindi, kamar yadda wasu masu tafsiri suke cewa. Fabaddala allazina zalamu qawlan, sai waɗannan da suka yi zalunci daga cikin su, ba dukansu ba, sai suka musanya wani ƙauli, suka hurta wani ƙauli maimakon hiddatun nan, sai suka hurta wani ƙauli ghayra alladhi qila lahum, sabanin wannan da aka gaya musu. To amma duk wanda suka saba, Allah sai ya horar da su, ya sauko da wata annoba. Mu ce bayan sun shiga gari watakila ƴan kwanaki kaɗan, sai aka sauko musu da annoba. Mu kaddara mu ce agana, irin annoban daɗin nan marasa magani, amma suka ɗaya suka mutu. An fahimta? Banda mutanen kirki. Saboda haka Allah ya kama su. Shi yasa Allah ya ce fa anzalna alal ladzina zalamu rijzan. Arjiz ɗin nan shine ana nufin annoba, ba wai tsawa ko aka sake aiko musu suka mutu ba, ko an matar da su gaba ɗaya, a'a. Hadisai sun fassara rijis da cewa ana nufin annoba, annoba da Allah ke saukarwa. Ko mu ce Allah ya sauko musu da kolara, duka wa'innan da suka saba ɗin nan, mu ce aka kawo musu cutar amai da gudawa mai kashe mutane, duk suka mutu. Almuhim dai waɗannan kam da suka saba wa Allah, suka yi bidi'a, suka bar abin da annabi ya ce su faɗa, Annabi Yushau, to su an horar da su ta hanyar Allah ya aiko musu da wannan annoba. Fa anzalna alal ladzina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Saboda dalilin irin fasikanci da suka yi, Allah madaukin sarki sai ya kama su. To yau dai kam ina jin mun ari bakin Hafiz Ibn Kathir. Bari mu ji abin da mai sharha yake cewa ko? Mu dai tafsirin mu littafi muke karantawa, sai ku duba, ta yi abu zai amfane mu. Yaqulu ta'ala, muna sauran lokaci? Ta. Ibn Kasir ya ce, yaqulu ta'ala, maɗaukaki na cewa la'iman lahum ala nukulihim, yana mai zargin su akan ƙin da wato ƙiyayyar su ko ƙin su anil jihadi, ga yin jihadi, wa dukulil ardil muqaddasa, da shiga ƙasan nan mai tsarki ko birnin Qudus, allati hiya mirathul lahum, Birnin da gado ne gare su, an abihim Isra'il, daga babansu Isra'il, shine Annabi Yaqub. Yana da sunaye sanannu kamar sunayen yanka Isra'il. Isra'ilawa ko Hebrew ko Yahudawa suna ce masa Isra'il. Isra'il, ƙasar Isra'ila da muke ji ake cewa ɗin nan, Turawa suna kiranta Israel, su kuma Yahudawan ko Isra'ilan abin da suke kiransa Isra'il, Isra'il, yi Isra'il. Laraba suna cewa Isra'il. To Annabi Yaqub shine Isra'il, an fahimta? Kuma ana kiransa Yaqub, Yaqub. Su Isra'il suna kiransa Yaqub, ba dole da kaf irin na Larabawa ba da yake fita. Mutanen Ingilishi da makwabtan suna kiransa Jacob. Ba wani ba Yahudi ba, ba wani ba Isra'ila da ya san Jacob. Wannan wani abu ne nasu a harshen su da suka yi masa kuskurima, amma dai suna kiransa Yaqub. Yawa. Haka kuma wani wa qitali man fiha, da kuma kasawarsu na yaƙar waɗanda suke cikin birnin Qudus ɗin, min al-amaliqi al-kafarati, daga kabilar Amalikawa kafurai. Fanakalu an qitalihim, wato suka kasa fuskantar su da yaƙi kamar yadda kuka sani. Aka musu hukunci da sanya su cikin ɗemuwa na shekara 40. Wa ba'ufu, suka nuna rauninsu da kasawarsu. Wastahsaru, suka nuna gajiyawarsu. Faramahumullahu fittihi, Allah ya jefa su cikin ɗemuwa, uqubatan lahum, a matsayin horo gare su. Kama zakarahu ta'ala fi suratul Ma'ida, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ba da kissar a cikin suratul Ma'ida. Walihadha, saboda haka ne ma, inji Ibnu Kathir, asahhul qawlaini anna hadhihi albaldata hiya Baitul Maqdis. Wannan balda da aka ce wa iz qulna lil malaikati wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya, wannan ƙarya din ita ce Baitul Maqdis. Kama nassa ala zalika Suddi, kamar yadda babban malamin tafsiri tabi'i Suddi yayi nassi, wa Rabi ibn Yunus, da Rabi ibn Yunus tabi'ai ne, wa Qatada da Qatada, wa ghairuhum, da wasunsu. Taban akwai wanda suka ce Ariha, akwai wanda suka ce ana nufin Ariha ne, birnin Ariha, Jericho, wanda Turawa suke kiransa garin Jericho. Tsakaninsa da birnin Kudus kamar kilomita 40 ko 38 zuwa 40 haka. Ana cewa shine birnin da ya fi kowane birni tsufa a duniya, kuma shi ya fi shi zama lower, ƙasa. An fahimta? A Najeriya aka ce wani wuri ne ya fi zama high a duk Najeriya, ina ne? Ba Gembu ba, wani gari?
Nguroje.
A Nguroje. In ka je Nguroje, akwai wani ruwan da shi ne a duk Najeriya wannan wurin ya fi kusa da sama. An fahimta? To a duk duniya wannan gari na Ariha, Jericho ɗin nan, shi ne ya fi kowanne ne ƙasa. An gane? Saboda haka shi da na gefensa wanda suke kusa da kogin Urdun ko abin nan Dead Sea, akwai da wani ɗan teku ne haka, iyakacinsa a Jordan yake. Yana da zurfi amma ba wani abu mai rai a ciki saboda tsananin gishiri da ke ciki. Shi yasa ake kiransa Dead Sea, Albaharul Mayyit. To wannan wurin da ɓangarorinsa kamar ƙasar Jordan ɗin, shi yasa Allah ya kira shi Adnal Ard. Lokacin daular Faris da daular Rum suka yi yaƙi, fi Adnal Ard ana nufin a nan yankin Jordan, a nan suka yi yaƙi. An gane? Yawwa. To saboda haka Ibnu Kasir ya ce kenan wannan shi ke nuna cewa abin nufi da alƙarya ɗin na al-muqaddasa ana nufin Baitul Maqdis ne, kamar yadda wa'annan manyan maluman tafsiri cikin tabi'ai suka yi bayani. Kuma ma wa qad qala Allah ta'ala, ai dama Allah ya ce, A cikin Suratul Ma'ida, ya qaumi udkhulul arda.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
Yawwa.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Yawwa, to dama ai Allah ya ce cikin Suratul Ma'ida a kissar lokacin da Annabi Musa ke raye da Annabi Harun, ku shiga ƙasan nan mai tsarki da Allah ya wajabta muku shiga ko ya mallaka muku. Wala taddu ala adbarikum dai har zuwa ƙarshen aya. Ibn Kasir ya ce wa qala akharuna, amma wasu maluman tafsiri sun ce hiya Ariha, ita ce garin Ariha. Wannan garin da ake gani ya fi dukkan kowane gari tsufa a duniya, kuma ko ya fi kowane gari zama a gangare a duniya. Wa hadha ba'idun. Ibn Kasir ya ce a ce Ariha ake nufi, Jericho ake nufi, ba Ariha ba, ta ba birnin Kudus ba, wannan magana nisantacciya ce. Li'annaha laysat ala tariqihim, domin su daga Sina ba sa buƙata sai sun bi ta Jericho kafin su je birnin Kudus. Saboda haka abun wato ba zai yi abin da Turawa suke cewa ba zai making sense ba, hankali ba zai kama ba. An fahimta? Yawwa. Wa hum qasiduna Baitul Maqdis. Wato idan za su nufi Baitul Maqdis ba sa buƙata sai sun bi ta Ariha. Wasahihul awwal, gaskiyar lamari inji Ibnu Kasir, zance mai inganci shine maganar farko cewa wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya, lokacin da muka ce ku shiga wannan alƙarya ko wannan gari ko wannan birni, Baitul Maqdis ake nufi, ba wai garin Ariha ba.
Na'am.
Anna Baitul Maqdis. Wa hadha kana, wannan kuma ya kasance ne inji Ibnu Kasir, lamma kharaju min at-tihi, bayan sun fita daga ɗemuwa, ba da 40 sanatan, bayan shekaru 40, ma'a Yusha ibn Nun, ma'a Yusha ibn Nun, tare da Yusha ɗan Nun alaihi salam, Annabi Yusha. Kuma dama ya jima da Annabi Musa, ko kissar su na maganan Annabi Khidir ko abin nan babban taƙi salihi abin nan wasu ƙala Musa li fatahu, fatahu ɗin nan ba wani ba ne, shine Yusha. Yawwa. Wa fataha Allahu alaihi ashiyata jum'atin, kuma Allah madaukakin sarki cikin baiwarsa wato ya ba su nasara kan Amalikawa a yammacin Juma'a, kamar yadda ya zo cikin hadisi sahihi, kamar yadda ya zo ma cikin abin nan, cikin Bible, Tsohon Alkawari. Ina jin ko cikin Leviticus ne, ina jin littafin Lawiyawa, an kawo maganar shi Yusha sun samu nasara kan Amalikawa yammacin Juma'a. To tunda an haramta musu yin aiki Asabar, sannan Asabar zai fara ne da rana ta faɗi, amma kuma gashi nasaran bata gama cika ba. To Allah madaukakin sarki suka roƙi Allah madaukakin, Yusha ya roƙi Allah madaukakin sarki ya ƙara ja musu rana, domin da rana ta faɗi an haramta musu yaƙi kenan, abin zai ɗauki lokaci, dole sai farkon Lahadi, wato sai yinin Asabar ya ƙare, daren Lahadi ya shigo a ci gaba. To wannan kaga an samu tsaiko, wataƙila abokan gabansu za su samu damar su kikkimtsa kuma a zamanto an ɓata lokaci. An gane ku? Hadisi sahihi ya zo da wannan kissa cewa ba riƙewa kowa rana ba, game da Imam Ahmad da abin da Tahawi cikin Sharh Mushkilul Athar, kuma hadisi ne dai sahihi, ba wanda aka Allah ya riƙe musu rana aka samu jinkiri saboda aiwatar da wani aiki wanda kuma akwai taimakon su a ciki, sai shi Annabi Yusha, saboda nasara da suka samu, suka gab da samu akan Amalikawa, amma kuma ga rana tana gab da faɗuwa, rana tana gab da faɗuwa, Asabar ya shigo, ba za a iya aiki ba. Saboda haka Allah ya ja musu, ya riƙe musu ranan har su gama fatattakan su gaba ɗaya. Daga nan kuma Sai suka shiga. Yawo. Shine Ibnu Kasir ne yake cewa ta yi ma ya kawo hadisin, ba mu sani ba, bari mu gani. Wa fataha Allahu alaihim ashiyata jumu'a. Allah ya musu buɗi ko ya ba su nasara akan Amalikawa a yammacin Juma'a. Wa qad hubisat lahum ash-shamsu yawma izin qalilan. An kame musu rana a wannan rana kaɗan, wato an na wani ɗan lokaci. Hatta amkana al-fatu, har dai suka samu damar cin gamammiyar nasara. Yawa. Wa amma Ariha, amma shi garin Ariha, Ibn Kasir yake cewa fa qaryatun laysat maqsudatan li bani Isra'il, wani gari ne ko wani birni ne da ba shi ne abin nufi ga Isra'ilawa ba. Walamma fatahuha umiru an yadkhulul bab. To lokacin da suka ci nasara akan Amalikawa, ga su suna bakin birnin Qudus, sai aka umurce su an yadkhulul baba, su shiga kofan birnin Qudus. Ana nufin Babul Balad ko Babul Balad. Su shiga sujjadan, suna masu sujjada. Suna masu sujjada ɗin nan shukran lillah, a matsayin masu nuna godiya ga Allah ta'ala, ala ma an'ama alaihim, ma an'ama bihi alaihim, wato a bisa irin ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya ni'imta su da ya ba su ita ko ya ni'imta su da ita, min alfathi wan nasri, na samun wannan buɗi ko mallakan wannan gari da cin nasara akan maƙiyansu, wa raddi baladihim ilaihim, da dawo musu da garinsu, garin kakanninsu. Annabi Yakub sun je, ya je ne kamar cin rani a can da harkokin dabbobinsu da yan kasuwancinsu da sauransu, har aka haifi su Annabi Yusuf da duk wannan kissa da kuka sani ko a baya. Yawa. Na'am. Wa inqazihim, da kuma kuɓutar da su, min at-tihi wad dalal, daga abin nan ɗemuwa da bata. Wa rawa Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ruwaito, an Ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas, fi qawlihi, a faɗan Allah da ya ce sujjadan, wato kun na ƙetare ko za mu kwana?
في تفسيره عن ابن عباس أنه كان يقول في قوله
Wa rawa Ibn Jarir an Ibn Abbas an Aufin, ko a wurin ku akwai an Aufin? Qala al-Aufi fi qawli sujjadan, to a wurina babu, ba matsala, ba komai. Aufin ma zai zama ya ji ne daga wurin Abdullahi dan Abbas. Wato ku shiga a wurin fassarar sujjadan, ku shiga cikin wannan birni na Kudus kuna masu sujjada. Qala ayruka'an, kuna masu ruku'i, amma ku shiga min babin sagirin, daga ƙaramin ƙofa na Baitul Maqdis din, ba main gate din ba. An fahimta? Yawwa. Wa rawahu al-Hakim, wannan athari Imam al-Hakim ya rawaito shi, ji Ibn Kasir, wa Ibn Abi Hatim, da Ibn Abi Hatim. Wa an Abdullah ibn Mas'ud, an karbo daga sahabi Abdullah dan Mas'ud, shi kuma ya ce qila lahum udkhulul baba sujjadan, an ce da su ku shiga ƙofar kuna masu sujuda. Fadakhalu muqni'i ru'usihim, war sai suka saba, suka shiga maimakon su sujjada sai suka shiga suna daga kawunan su haka. Kaji bidiyar da shi ya abin nan. Amma ka san yan bidiyan wannan zamani ne suka samu daɗi su yi bidiyoyin su su kwana lafiya. Yawwa, zo na kaga take aka kama su nan da nan aka turo musu ko wata kolara ko wata agana ko ni abu haka, duk suka mummutu. Saboda haka suka shiga mukni ru'usihim, suna masu ɗaga kawunan su, akasin abin da aka gaya musu. Wasu kenan, ba dukansu ba. Ay rafi'i ru'usihim khilafa ma umiru, sabanin abin da aka umurce su da yi. Za mu tsaya nan? To alhamdulillah rabbil alamin. Na'am. A to gaskiya dai kam a dai ba mu sani ba, tunda duniyar tana da faɗi. Amma dai ai Isra'ilawa duniya ce a wurin taurin kai ɗin da rashin ji da rashin adalci da duk dai wani abu na hali na shakiyanci duka ba abin nan ana iya samu daga cikinsu. Ka dai ka dubi Netanyahu yanzu yadda ai duk haukan abin nan Donald Trump, ina jin ba zai fi Netanyahu, ba zai fi shi lafiya ba, yana da wahala.
Allah ya sauwaƙe. Na'am.
Shi ya matsa dole sai ya kai mu Iran hari.
Eh, ai ba abin nan, tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Hakan kuma abin nan har a sake danga mulkin kuma hannun wasu. Amma zalika ala Allah bi aziz. To ina ga shikenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.